الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna jaddada godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da ikonsa ya kaddara mana sake haɗuwa a wannan ɗakin taro mai albarka don ci gaba da karatun wannan littafi Tarbiyatul Auladi fi Dawil Kitabi was Sunna a cikin wannan daura ƙarƙashin wannan ƙungiya Mu'assasatu Shababil Islami, Islamic Youth Foundation. Yau muna rana ta biyu, sa'annan zama na biyu a cikin rana ta biyu. Za mu ci gaba da daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi, kuma wannan shine kaset na shida. Za mu tashi farkon shafi na 14 ga waɗanda suke ɗauke da bugu irin nawa. Al-busharatu, afwan. Shafi na 16, ba shafi na wannan ba, shafi na 16 shine min tariqi ma yurwa, min tariqi ma yurwa. Malai ci gaba da cewa min tariqi ma yurwa, yana daga cikin hanyoyin abubuwan da ake ruwaitowa game da wannan zance na wulaƙanta 'ya'ya mata a lokacin jahiliya. Anna rajulan, cewa wani mutum, min al-arab, daga Larabawa, yukanna bi Abi Hamzata Duhani, ana yi masa alkunya da Abu Hamza ad-Duhani. Tazawwaja bi imra'atin, ya auri wata mace, wa tama'a an talida lahu gulaman, shi ya sa maran shi cewa lallai za ta haifa masa ɗa namiji. Fawaladat lahu bintan, sai aka yi rashin sa'a sai ta haifa masa ya mace. Fahajara khaymataha, khaymata zawjatihi, sai ya ƙauracewa ɗakin matarsa, bukkarsa, ya ƙaurace mata. Li shiddati ghayzihi, sakamakon tsananin fushin da yake ciki da takaici, min wuladati hal'untha, saboda ta haifa masa ya mace. Wa akhadha yabitu fi mawdi'in akhar, ya tafi can ya riƙa kwana a wani wurin na daban. Famarra bi khaba'iha yawman, ana nan lokaci ya tafi, aka waye gari wata rana ya zo zai wuce ta kusa da gidan. Fa'idha hiya tuda'ib ibnataha, sai ya jiyo sautinta tana yi wa ‘yarta wasa, tana mata wargi, har ‘yar ta fara wayo, kamar da yadda kuka saba, tana mata tawai, tana ɗan karanta mata wasu baitota haka, tana mata waƙa. Wata kulu, tana ce da ita: Mali Abi Hamzata la ya'tina, yadhallu fil baiti alladhi yalina, ghabbana alla nalida albanina, tallahi ma dhalika fi aydina, wa innama na'khudhu ma u'tina, wa nahnu kal ardi lizari'ina, nambutu ma qad zara'uhu fina. Tana rerawa tana mata wasa. Mali Abi Hamza la ya'tina, me yasa Abu Hamza baya zuwa gurinmu? Ya zallu fil baiti alladhi yalina, yana can yana kwana wani gidan, yana innantuwa a ƙarƙashin wani gidan da yake bi ma gidanmu cikin gidaje. Ghabbana, yana cike da fushi, Allah na lidal banina, me yasa ba ma haihuwar 'ya'ya maza? Me yasa ba ma haifa masa 'ya'ya maza? Tallahi, ta ce na rantse da Allah, Ma zalika fi aidina, wannan ba a hannunmu yake ba. Wa inna ma na'khudhu ma u'tina, tace mu kadai muna karɓan abin da aka ba mu ne, shi muke yi. Wa nahnu kal ardi li zari'ina, mu kamar ƙasa muke ga masu shuka. Nambutu ma qad zara'uhu fina, muna tsirar da abin da aka dasa a cikinmu ne, abin da aka shuka a cikinmu shi muke tsirarwa, haka muke. ما لأبي حمزة لا يأتينا يظل في البيت الذي يلينا غضبان ألا نلد البنين تالله ما ذلك في أيدينا وإنما نأخذ ما أعطينا ونحن كالأرض لزارعينا ننبت ما قد زرعوه فينا. تناي تناريرا ما إرتا. وما أن سمع أبو حمزة الأبيات، da jin waɗannan baitota Abu Hamza bai yi wata wata ba, hatta ghalabahu al-hanan al-abawi, har sai da tausayi irin na uba ya kama shi. Fadakhala al-baita, sai ya shiga gidan. Wa qabbala ra'sa imra'atihi wa ibnatihi, sai ya sumbaci kan matarsa da 'yarsa, yana tausayin su. Al-islam, wato mu gane musulunci ya yi wa 'ya'ya mata gata. Shi yasa musulunci ya ja'alu min tarbiyatil banati at-tariqa ila dukhulil janna, yana sanya sakamakon yi wa 'ya mace tarbiyya sai ya ɗora ka akan wata hanyar da zaka shige aljanna. Wannan yi mata tarbiyya din ita ce hanyar zuwa aljanna. Rawa Jabir bin Abdullah faqal, Jabir dan Abdullah ya rawaito ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kulu yana cewa, man kana lahu thalath banati, wanda yake da ‘ya'ya mata uku, yuqwihinna, ya tattaro su bai bari suka watse suka lalace ba, wa yarhamuhunna, yana tausaya musu, wa yakfuluhunna, yana ɗaukar nauyin kulawa da su, wa yuzawwijuhunna, yana musu aure, baya bari su lalace sai tarwatse, wajabat lahu aljannata albatta, aljanna ta tabbata gare shi kai tsaye. Qila, aka ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fa in kana tathnatayn, to idan 'ya'ya matan da mutum yake da su biyu ne kawai, ba su kai uku ba fa? Qala, ya ce, wa in kana tathnatayn, ko da 'ya'ya mata biyu ne kawai ba su kai uku ba, shi ma wanda ya kula da su ya samu wannan falala ta aljanna. Wa an Anas radiyallahu an, daga Anas Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man ala jariyataini hatta tablugha, wanda ya kula da ‘ya'ya mata biyu har suka kai matsayi ko matakin isa sun balaga, ja a yawmal qiyamati, zai zo ranar alƙiyama, ana wa huwa, gani gashi. Wa damma asabi'ahu, sai annabi sallam ya haɗa ‘yan yatsunsa. Wa fi lafzin, a wani lafazi, dakhaltu ana wa huwa fil jannati ka hataini, ni zan shiga gani gashi a cikin aljanna. Wa ashara bi asbu'ihi, annabi sallan yayi ishara da 'yan yatsunsa guda biyu, alwusta na tsakiya, wallati taliha, da wanda yake bin sa, saboda ya nuna maka kusancin. Fadlu tarbiyyat ibnatan wahida, falalan tarbiyyan ya guda ɗaya mace. Wani zai ce to shi da yana da ya mace ɗaya ba su kai uku ba, wani kuma yana da biyu. To don a nuna maka cewa mace ɗin ake nufi, ko da ba ta kai uku ba, ko ba ta kai Biyu ba, ko da ɗaya ce, in dai ka kula da ita da wannan nufi, saboda falalan da ke ciki, ga falalan ka kai ma. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: man kanat lahu untha, wanda yake da mace, falam ya idha, bai binne ta da ranta ba, walam yahinha yuhinha, bai wulaƙanta ta, tozarta ta ba, walam yu'athir waladahu alaiha, bai fifita ɗansa a kanta ba, yani adhukur, bai fifita ‘ya'yansa maza a kan macen ba, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. Wa an fadli man qama bi tarbiyyati ibnatayn aw ukhtayn, game da falalan wanda ya tsayu wurin yi wa ibnataini, ‘ya'ya mata biyu, aw ukhtaini, ko ‘yan uwa mata biyu, tarbiyya. Yarwi Anas bin Malik radiyallahu anhu fa yaqul, Anas dan Malik yana rawaitowa, Allah ya kara masa yarda, yana cewa: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: man ala ibnataini aw thalathan, wanda ya kula da ‘ya'ya mata biyu ko uku, aw ukhtaini aw thalathan, ko ‘yan uwa mata biyu ko uku, hatta ya binna, har suka isa mataki na wadatuwa daga kulawansa, aw ya mutu anhunna, ko kuma ya mutu ya bar su lokacin da yake tsaye da kulawansu bai gaza ba, kuntu ana wa huwa fil jannati ka hataini, zan kasance ni da shi kamar haka a cikin aljanna.
Low power. Low power. Please charge.
Wa ashara bi asbu'ihi al-wusta,
Low power. Please charge.
sai yayi nuni da ɗan yatsansa na tsakiya, wallati taliha, ya haɗa da ɗan yatsan da yake bi masa don ya nuna maka kusancin.
Low power. Please charge.
Yabinna, kalmar yabinna a cikin wannan hadithi, yani yana nufin tastaghni alwahidatu min hunna an ri'ayatihi, har a kai matakin da ɗaya daga cikin 'yan matan nan ta wadatu ga barin kulawarsa, wato kenan ta shiga ƙarƙashin kulawar wani. Ƙila mahaifinta ne ya kula da ita har ta girma ya aurar da ita, kulawarta ya koma ƙarƙashin mijinta. Ƙila yayanta ne ya kula da ita har ta girma, ta koma ƙarƙashin mijinta. To shine ma'anan yabinna. Qala Ibn Battal rahimahullah, Ibn Battal, Allah ya masa rahama, ya ce: haqqun ala man sami'a hadha alhadith, haƙƙi ne akan duk wanda ya ji wannan hadisi, an ya'mila bihi, yayi aiki da shi, li yakuna rafiqan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil janna, dan ya zama abokin zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Wala manzilatan fil akhirati afdal min dhalik, babu wani matsayi a lahira wanda ya fi wannan, a ce ga ka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa daga cikin magabata aka zo aka tambaye shi: faɗa mana wani abu wanda za mu ji mun ƙara kwaɗayin aljanna, muna shauƙin mu gan mu cikinta. Sai ce: fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a cikinta akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daɗi bisa daɗi kenan, ga ka ga Annabi cikin aljanna. Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Gaba ta shida a cikin matakai na tarbiyya waɗanda za ka bi don yaron ka ya zama mutumin kirki bayan an haife sa, duk waɗannan abubuwa da suka biyo baya, sai al'adhanu fi udhunil mauludi. Al'adhanu shine kiran sallah. Idan ka ce al'adhanu, ya zama kunnuwa kenan. Al'adhanu, kiran sallah, fi udhunil mauludi, a cikin kunnan abin da aka haifa. Wa min as-sunan allati yanbaghi lil muslimi an ya'mala biha, Yana daga cikin sunnonin da ya kamata ga musulmi ya yi aiki da su, al'adhanu fi udhunil mauludi, kiran sallah a cikin kunnen wato abin da aka haifa. An Abi Rafi', daga Abu Rafi', an abihi, daga babansa, radiyallahu anhu ma, Allah ya kara masu yarda, qala, ya ce, ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, adhana fi udhunil Hasani bin Ali, yayi kira a cikin kunnen Hasan dan Ali, hina waladatuhu Fatimatu, yayin da Fatima ta haife shi, bis salati, kira irin kiran sallah. Wato sai ka ce adhana bis salati, yayi kiran sallah fi udhunil Hasan bin Ali, yayi kiran sallah a cikin kunnen Al-Hasan dan Ali. Abu Dawud ya fitar da hadithin. Qala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi, Allah ya masa rahama, yace qala jama'atun min ashabina, wasu daga cikin mutanenmu, yana nufin wato malamai da ɗalibai na ilimi, suka ce yustahabbu an yu'adhdhana fi udhunihi al-yumna, an so a yi kiran sallah a cikin kunnen abin da aka haifa, kunnen sa na dama, wa yuqimu fi udhunihi al-yusra, sai a yi iqama a kunnen sa na hagu.
Please charge.
Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullah alaihi, Allah ya masa rahama, yace wa sirru ta'dhin wallahu a'lam, sirrin da ke cikin yin wannan kiran sallah Allah ne mafi sani. An yakuna awwala ma yaqra sam'a al-insan kalimatihi al-mutadamminatu li kibriya'i ar-rabbi wa 'azamatihi, ya zamto farkon abin da zai fara kwankwasa jin mutum yayin da ya shigo duniya shine kalimatihi, kalmominsa maɗaukakin sarki, almutadamminatu, waɗanda suke tattare da haɗe da likibriya rabbi wa azamatihi, girman Allah da isarsa, wa shahadatu allati awwalu ma yadkhulu biha fil islam, da kuma wannan kalimar shahada wacce da ita ce ita ce farkon abin da ake shiga musulunci da shi.
Low power.
Fakana dhalika kattalqin, sai hakan ya kasance kamar ana naƙalta masa lahu shi'ar islam, ana naƙalta masa kalmomin musulunci, inda dukhulihi fi dunya, ila dunya, a yayin da ya shigo duniya, kama yulaqanu kalimat tauhid inda khurujihi minha, kamar yadda ake naƙalta masa kalmomin tauhidi na la ilaha illallah yayin da zai fita daga duniya, ana karanta masa yayin da mutum zai mutu. To haka lokacin da aka haife shi ana karanta masa. Wa ghayr mustankirin, ba abu ba ne wanda hankali zai musa, ba abun musu ba ne, ba abun inkari ba ne, usul athar ta'dhin, cewa lallai tasirin wannan kiran sallah yana isa ila qalbihi, zuwa ga zuciyar wannan yaro,
Please charge. Please charge. Low power. Please charge.
Wa ta'athurihi bihi, da kuma tasirantuwarsa da waɗannan kalmomin.
Power. Please charge.
Wa in lam yash'ur ma'a ma fi dhalika min fa'idatin ukhra, ko da a ce bai ji wasu fa'idoji a tare da shi bayan wannan ba, ko da a ce shi yaron babu wani abu da ya isar masa na tasiri a zuciyarsa in ban da wannan, to dai wahiya hurubu shaitan,
Power. Please charge.
Wannan koran shaiɗan ne min kalimatihi al-adhan, koran shaiɗan ne amfani da waɗannan kalmomi na kiran sallah, ko da a ce tasirin bai isa zuwa ga zuciyar abin da aka haifa ba, kuma bai tasirantu da waɗannan kalmomin ba, to karanta mishi waɗannan kalmomi dai koran shaiɗan ne. Abu na Bakwai, mataki na bakwai. Wa min as-sunani allati yanbaghi lil muslimi al'amalu biha, yana daga cikin sunnoni waɗanda ya kamata ga musulmi al'amalu biha, aiki da su, sunnatu tahnik, yin sunna ta tahniki. Me tahniki? Wa tahniku, abinda ake ce ma tahnik, huwa an tamdagh tamr, shine tumdagh tamra, a tattauna dabino, thumma tadlukuhu bi hanaki sabi, sa'annan a goga shi a dasashin wannan yaro da aka haifa, fi dakhili famihi, a ta cikin bakinsa. Yarwi Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari yana rawaitowa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, fa yaqulu, yana cewa: wulida li gulamun, an haifa mun ɗa, fa ataitu bihi nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zo da shi ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fa sammahu Ibrahim, sai ya sa masa suna Ibrahim. Fa hannakahu bi tamra, sai ya masa tahniki da dabino, wa da'a lahu bil baraka, ya yi masa wato addu'a ta samun albarka. Wa tarwi Asma binta Abi Bakrin radiyallahu anha, Asma yar Abubakar, Allah ya ƙara mata yarda, tana ruwaitowa, inda ma waladat Abdullahi ibn Zubair, lokacin da ta haifi Abdullahi dan Zubair, ta tana cewa: ataitu bihi Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na zo da shi wurin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fawada'tuhu fi hijri, sai na ɗora shi a kan cinyarsa, thumma da'a bitamra, sai ya kira ya ce a kawo masa busasshen dabino, shine tamra, famadaghaha, sai ya tattauna wannan busasshen dabino, thumma tafala fi fihi, sa'annan sai ya ɗan tofa haka a cikin bakin yaron. Fakana awwalu shay'in dakhala jawfahu, sai ya zamto farkon abin da ya fara shiga cikin yaron raqiqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma hannakahu bitamri, sa'annan yayi masa tahniki da wannan busasshen dabino. Thumma da'a lahu, yayi masa addu'a, wa barraka alaihi, ya sa masa albarka. Wa tahnik, shi tahniki, yakunu aqibal wulada, ana yin shi bayan haihuwa, da an haifi yaro. Wa yuradu bihi, na daga cikin manufofin abinda ake nufi da yin tahniki, an ya tamarrana mauludu, wato shi yaron da aka haifa din a gogar da shi ya fara sabawa alal akli, a kan ci. Kusa akwai waɗanda suke da wata cuta wacce duk lokacin da mutum zai ci abinci sai ya wahala. To ko da mutum wannan cutan za ta kama shi, idan an mashi tahaniki albarkacin wannan sunnar, ko da wannan cutar tana tare da shi, ba za ta cutar da shi ba. Wa yaqwi alaihi, sa'an nan wannan dabino zai samar masa da wasu sinadarai da za su ƙarfafa jikinsa. A cikin dabino akwai wato sirrika da yawa da albarkoki. Shi yasa yana daga cikin albarkar dabino da sirrikan da suke cikin shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wani hadisi ya ce, wato ka ci dabino guda 7 da safe, wannan yana maganin mai sihiri da kambun baka. Da sassafe kafin ka ci komai ka ci dabino, musamman nau'in ajwa. Sai malamai suka ce in ma nau'in ajuwa ya gagara samu, a samu nau'in da aka samu. Kun gane? Tayyib. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar rahmatullahi alaihi yace wa aulahu at-tamr, Abinda aka fi so a yi amfani da shi wurin tahniki shine attamr, busasshen dabino. Fa in lam yatayassar fa rutab, idan ba a samu busasshen dabino ba, to a yi amfani da ɗanyen dabino. Rutab da dhamma akan ra'un shi ne ɗanyen dabino. Huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki rutaban, wato ɗanyen dabino kenan. Wa illa, idan ba a samu ɗanyen ba ma, fa shay'un hulwun, za a iya tahniki da wani abu mai zaƙi, kamar su zuma, kamar sweet da sauransu, ko cingam, duk za a iya tahniki da shi. Shine shay'un hulwun, wani abu mai zaƙi. Wa asalin nahl, amma zumar ƙudan zuma, aula min ghairihi, ta fi duk abin da ba ita ba, in dai ba dabino ba. A wurin tahniki, in baka samu busasshen dabino ba, baka samu ɗanye ba, to duk abin da za ka yi tahniki da shi bai kai zuma ba. Wa min adillati mashru'iyyati tahnik, yana daga cikin dalilan da suke ƙara tabbatar da cewa tahniki shari'a ne, ba ƙirƙirar shi aka yi ba. Inda wilada, yayin haihuwa, wastihbabu fi'lihi lil maulud, da kuma mustahabbancin yin shi ga abin haihuwa. Anna Anas bin Malik radiyallahu anhu, Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, qala, ya ce, kana ibnu li Abi Talha yashtaki. Abu Talha yana da wani ɗa, yashtaki, ba shi da lafiya. Fa kharaja Abu Talha, Abu Talha ya fita ya yi tafiya. Fa qubida sabi, sai Allah ya karɓi ran ɗan. Falamma raja'a Abu Talha, yayin da Abu Talha ya dawo daga tafiya, qala, sai ya ce, ma fa'ala ibni, yaya halin ɗana yake, wani hali ɗana yake ciki, me ya faru da shi, ko yanzu me yake yi, a wane yanayi yake, shine ma fa'ala ibni. To da yake matar mai basira ce, mai hankali ce, ta kirki ce, mar'atu saliha, ta lura da yanayin mijinta ya dawo da gajiya, ya yi tafiya, akwai gajiya tare da shi, yana jin yunwa kuma. Kar ta zo mai da maganar mutuwar ɗan shi kai tsaye ta ƙara shigar da shi cikin wani yanayi. Sai ta nemi hanya don sauƙaƙa masa da kuma kwantar masa da hankali. Qalat Ummu Sulaim, sai ita matar tasa, mamar yaron, Ummu Sulaim, sai ta ce da shi, huwa askanu makana, yaro dai yanzu yana cikin yanayi mafi kyawun yanayin da ka bar shi da. Faqarabat ilaihi al'asha fata'asha, sai ta kawo masa, ta kusanto masa da abincin dare. Al'asha shine abincin dare, al'isha shine sallan isha'i. Fata'asha, sai ya ci abincin dare. Thumma asaba minha, bayan ya ci abinci hankalin shi ya kwanta har sai da suka yi kwanciyar aure. Falamma faraga, yayin da ya kammala, hankalin shi ya dawo jiki, ya natsu, ya huta, ta ɗan kawo mashi ɗan fira haka, qalat, sai ta ce da shi, wara sabi, wato yaro dai ya koma ga Allah. Falamma asbaha Abu Talha, yayin da Abu Talha ya waye gari, ata Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ma Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fa akhbarahu, sai ya bashi labarin abin da ya faru. Ka dubi hikima na irin wannan, irin hikima na wannan mata. Faqala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a arastumul laila, kana nufin kun angwance wannan dare, kun yi kwanan aure a cikin wannan yanayi da hali? Qala, ya ce, na'am, eh.
Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahu barik laha fi lailatiha, fi lailatihima, Allahu barik lahuma fi lailatihima. Ya Allah, ka sa musu albarka a cikin wannan dare nasu da ta sadaukar da wannan damuwa ta ɓoye ta har ta faranta mishi don kar ya ƙara shiga cikin yanayi mara daɗi. To ai kuwa addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masu, fawaladat hulaman, sai gashi ta haifi ɗa namiji. Fa'atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo wurin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da yaron. Wa arsalat ma'ahu bitamratin, sai ta aiko ta ba da tare da dabinai. Fa akhadhahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya karɓi yaron. Faƙala, sai Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, a ma'ahu shay'un? A tare da yaron akwai wani abu? An haɗo shi da wani abu a kawo? Ƙalu, sai suka ce e, ta kawo shi ne tamrat, ta haɗa da dabinai ne. Fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya karɓa. Fa madaghaha, sai ya tattauna wannan dabino. Thumma akhadha min fihi, sa'annan bayan ya tattauna sai ya ciro daga bakinsa, ya riko wani abu daga dabinon. Faja'alaha fi sabi, sai ya sanya shi a cikin bakin yaron. Wa hannakahu bihi, sai ya masa tahniki da wannan dabinan. Wa sammahu Abdallah, sai ya sa masa suna Abdullahi. Qala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi, Allah ya masa rahama, yace: ittafaqa al-ulama ala istihbab tahnik al-maulud. Malamai sun yi ittifaqi dangane da mustahabbancin yin tahniki ga abin da aka haifa inda wuladatihi, a yayin da aka haife sa. Za mu ci gaba da kaset na gaba daga nan insha Allah.